Mugun Nufi, littafi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, a littafin ne gabata mun dakata ne daidai inda bai ba shi amsa bai kuma cewa ita Mima kana mata so ne na yar uwarka kamar Taslim, ita kuwa Husna kana son ta ne da zuciya da gangar jikinka. Kowanne so ta haɗa ita kaɗai ba kamar Mima ba da kake mata guda ɗaya kawai. Kallon sa yayi na wasu mintuna kafin nan ya miƙe ce, kai kuma kai ka sani, ni na tafi. Ya faɗa yana fita daga ofis ɗin ya bar mishi. A littafin da ya gabata, idan har ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Bai koma gida ba sai dare. Lokacin da ya shiga cikin gida Mima ba ta falo, suka gaisa ya tafi nashi. Wanka ya yi, shirya, ya kuma fitowa cikin gida ya tarar har su Abba suna zaune ana ta mayar da maganar mahaifin Husna. Zama ya yi daidai lokacin da Dada take cewa, oh, ashe shi ne yake korewa takwara ta samari kawai don ma burinsa. A'a, akan ta auri Ahmad, bai san ma dama Allah ya rubuta shi ne mijin nata ba. Kai, mutumin nan an yi mugu mai mugun nufi. Yanzu gashi yar tasa ne bata ji ba bata gani ba ma ya lalata mata rayuwa. Abe ce kuma akan dalilin sa mara tushe ba bare asali. Lokacin da abun ya ce ya faru ko ma mahaifiyar Miman ma ban ma sani ba balle ma a haife ta, amma ya so yin hukunci a kanta. Kai, Allah ya ba mu kyakkyawan zuciya ya sa mu fi ƙarfinta, ba wai ita tafi ƙarfin mu ba. Abba ya ce amin. Tun a shekarun baya Auwal ai tantiri ne, ga hassadarsa a bayyane take, shi yasa ma baya taɓa yin gaba a rayuwarsa gaba ɗaya, domin ita gaba ki ɗaya rayuwar da ya ɗauka a rayuwarsa shine rayuwar hassada. Ya za a yi ya fi wani, baya son ya ga cewar an fi shi ko yaya. Momi ta ce Allah ya yi maganin shi, ai shekarun da aka yanke masa a kotu ma ai sai dai kan a fito da gawarsa, don babu lallai ya ƙara wannan shekarun a duniya. Mami ta ce ‘yar tasa ita ce ma abar tausayi wallahi, Allah sai ya saka mata. Mummy ta ce yanzu da a ce an canza yaron kamar yadda ma ya faɗa, da kenan fa yanzu ‘yarsa ce ita ce a matsayin matar Ahmad. Tabɗijan kwama cala. Abba ya ce ai kam dai da sai dai kan a datse igiyoyin auren, waye zai sa za su so haɗa zuri'a da shi? Ai zuri'arsa ba irin wacce ma za a aura ba ce. Da ta ce to da ya za ka yi? Ai ko an sake ta ɗin da ciki, kaga zuri'a an riga da an haɗa ta kenan ko? Abba da yake jin takaicin abun kamar ma zai faru ne ya ce Allah ma bai yi ba, shi yasa ma muke addu'a ko da yaushe ma Allah ya raba mu da mummunar kaddara, domin auren jinsinsa ai kaddara ce mai muni ma kuwa. Kowa ya zauna inda Allah ya ajiye shi. Abi ya ce Lubuna ta yi ƙoƙari wajen nemo hujjoji da aka yi amfani da su a kotu. Ko ina ta nemo wannan nurse ɗin oho. Abba ya ce aikin lauya kenan, in ya saka kanshi zai yi abu tabbas zai yi. Da yake aikin ta ne, da kanta ta ɗauki mota ta je har garin Kaduna ta hanyar mai gadin gidan, ta shiga gida ta samo information har ma ta samo abun da take so. Abba ya ce ina alfahari da hakan, dan ma da wani ne daban ba jininka ba, ba zai zage ya maka aiki har haka ba. Shi dai Ahmad yana jin su har ma ya miƙe zuba abinci ya dawo ya zauna yana ci, bai ce musu komai ba. Duk fa sanadiyan wannan abubuwan su bayyana ne shine Allah ya kawo ta rayuwar Auta. Shi kuma Allah ya saka masa son taimakon ta har ta silar haka sai ya bayyana abin da yake ɓoye. Momi ta faɗa tana kallon su. Dada ta ce ni dai yarinyar nan ta shiga raina sosai, ina tausayin ta wallahi. Ga iyayen nata da kirki sun san alkhairi, ɗazun ma sai da masu suka kira ne suka ji jikin Mima. Abba ya ce irin waɗannan Dada ba abun tausayi ba ne, sai tafiya ta miƙa kin ga bata canza halayya ba sannan zaki yabe ta, amma banda yanzu. Ahmad sai dai Allah ya baka lada kawai, kai kayi ƙoƙari akan yarinyar nan, matuƙar ma ladanka to yana wajen Allah, babu wanda ya san shi sai ma an je gare shi. Mami ta faɗa tana kallon sa, har a lokacin bai ce komai ba. Mima ce ta fito falo ta zauna, bai ba da amsa ba, har a lokacin abinci yake ci hankalinsa a kwance, babu alamar tashin hankali a tare da shi. Kuma fa duk da hakan bai kaddara ba, bai daddara ba. Gani nake har yanzu bai sadu da batun da duk yana hannun hukuma ma kashe Mima yake soye. Momin ta kuma faɗa tana kallon Mima. Baƙin ciki ne da takaici, ba ita ce ‘yarsa ba, shi yasa ma ya so kashe ta. Ai biyu babu kenan. Kin san kuma mai mugun nufi bai cika da saduda da wuri ba. Abba ya faɗa shi ma yana kallon Miman. Miƙewa Ahmad ya ce mu kwana lafiya, ya faɗa yana fita bai sake waiwayo su ba. Da ta ce to Mima ke ma sai da safe ko? Kallon da ta yi kamar ma ta shaƙo ta, ganin iyayenta a wajen babu damar ma musu. Haka ta tashi jiki babu ƙwari ta bi bayan shi.
Munafukan banza. Ai mun ga ƙarshen ku, babu ma wani abun da za ku yi magana mu yarda da ku. Ta faɗa tana binta da wani kallo har ma ta fita. A zaune ta same shi yana amsa waya yana murmushi. Lokacin da ta shiga ta ji ya ce, "Kina Islamiya?" Zama ta yi bata san ma me aka ce ba, sai ta ji ya kuma yin murmushi ya ce, "Babu komai. Kar ki damu, ki mayar da hankalinki akan karatunki, zan zo cikin satin nan insha Allah." Shiru ya kuma yi alaman ana ba shi amsa, sannan ya ce, "Komai mai wucewa ne, alkhairi yana gaba insha Allah. Ki daina damuwa, bana son hakan." A hankali yake maganar amma tana jin me yake cewa, zuciyarsa sai gudu take tabbatarwar da mace yake wayar. Miƙa mata wayar ta ga an yi Miƙa mata wayar ta ga an yi, ta zuba masa idanuwa ta kasa karɓa. Sau sikirin ɗin wayar da ta kalla ta ga Asma'ul Husna a jiki, gabanta ya sake faɗuwa. "Karɓa," ya faɗa bayan ya haɗe mata rai. Ta saka hannuwa ta karɓa ta kara wayar a kunnenta. Muryar Husna da ta ji shine ya sake saka zuciyarta tafiya a mugun gudu. Sama sama suka gaisa, Husna ta kashe wayar. Dama shine ya kira ta? Ajiye wayar ta yi a gefensa, jikinta har ji take yana rawa saboda abun da take ji a zuciyarta. Shiru ta yi kafin kuma ta ce, "Ya dokta, ka yi haƙuri da abun da ya faru ɗazu, ba zan sake ba insha Allah, ka ji?" Jin yadda ta yi maganar a sanyaye, ga maganar ta na ɗan rawa-rawa, sai ya kalle ta ya ga kamar ma kuka take so ta yi. Ya ce, "Shi kenan." Yana faɗar hakan ya janye idanuwansa daga kanta. Miƙewa ya ga ta yi tsam ta shiga ɗakinta. Bai bi ma ta kanta ba, shi ma ya shiga nashi ɗakin. Washe gari da wuri Ahmad ya tashi ya gama shiryawa sannan ya fito falo. Ɗakin da take kallo sai ya nufe shi dan ganin ya nufe shi. Dan gani yake yana zuwa ma ya murɗe handle ɗin ya shiga. Ya ga kan gado babu kowa, da alama ma yanzu ta tashi. Fitowa ya ga ta yi daga banɗaki tana sauke numfashi, idanuwa sun wani fiffitowa sun kukumbura alaman ta yi amai. Shigowa yana kallon ta ya ce, "Lafiya kike?" Jin abin da ya ce ya sanya ta ce, "Ina kwana? Lafiya, me ya faru?" "Amai nake ta fama da shi tun da asuba," ta faɗa tana zama a gefen gado, ta saka hannuwa tana goge gumin fuskarta. "Tun asuba, wai baki sanar da ni ba?" Ya faɗa yana kallon ta. Shiru ta yi bata bashi amsa ba, dan ta san da kuma da ta sanar da shi din kila ya ce ina ruwansa. Shiru yayi yana nazarin abun da zai bata, kasancewar mai ciki ce. Ba kowane magani ne za a bata ba, gudun ma kar ya fita. Matsawa ya dab da ita ya sanya hannuwa ya taɓa wuyanta, ya ji da babu zafi sosai, ya dafa goshinta sannan ya ɗauki hannuwansa. "Bayan aman babu komai?" Kai ta ɗaga masa alamar eh, babu komai. Ya juya ya fita bai ce komai ba. Komawa ta yi ta kwanta kaɗan, idanuwanta a lumshe, jikinta duk ya biya mutu babu ƙwari. Ba jimawa ya dawo ɗakin da magani a hannunsa, ya ƙaraso inda take yana tsaye ce, "Karɓa," ya faɗa yana miƙa mata magani. Miƙewa zaune ta yi sosai, hannuwanta da babu ciwo ta miƙa masa, ya saka mata tablet a hannu. Ta saka a baki, ya bata ruwa ta sha, ya ce, "Zai saka ki bacci. In akwai wani abun ki sanar da ni." Yana faɗa mata hakan ya juya ya fita, ta bi shi da kallon mamaki. To wai cikin nan ne ya saka yake mata kirki ko kuma dama shi asalinsa ne ita ɗin ce ke da ja? Ko da yake Anti Lubuna dama ta faɗa mata yana tausayin masu ciki, kamar yadda ma ya ce ba jimawa za ta yi ba za ta yi bacci. Gida ya shiga, suka tambaye shi tana ina, ya sanar da su ba ta jin daɗi, ta yi bacci. Yana faɗa suka haɗa da Dada tana masa wani kalan kallo na ka zo hannuna yaro. "Wai lafiya kike min wannan kallon kamar ma na ci miki bashi?" Ya buɗe baki yana faɗa ma kakar tasa. ‘Yar ƙaramar dariya ta yi. ‘Yar ƙaramar dariya ta ce, "Kai dai ka sani, shige ka ba wa mutane waje." Murmushi shi ma ya fita. Har gobe mamaki yake, wai cikinsa ne a jikin Mima, banda Allah waye zai yi haka? Ko a mafarki bai taɓa kawo hakan a rayuwarsa ba, sai gashi wai ta faru yau shi ya yi ma Mima ciki. Kamar yadda ya saba sai dare ya shigo gidan da yunwa, ya dawo a gaggauce ya wanka ya shirya ya shiga cikin gidan don ya san tana can Miman. A kwance ya ganta a kan tiles a gefen ƙofa, ta yi filo da hannuwanta, maranta na ciwo kamar ma mai bacci. Kallonta yake da mamaki kafin nan ya kalli mutanen falon ya ƙaraso ya zauna. Mummy ta ce, "Gwara ma da Allah ya dawo da kai, wataƙila ma in ka ce kai ta tashi daga kan tiles ɗin nan ta tashi. Tun ɗazun tana kwance a ƙasa ba yadda ba mu yi da ita ta tashi ba ta ƙi." Kallon inda take yi ya ga idanuwanta a kulle ya ce, "Yaushe ma za ki hankali? Yanzu sai an ce miki ma kar ki kwanta kan tiles?" Ya faɗa yana kallon ta. Ta buɗe idanuwanta ta miƙe zaune, idanuwanta ya ciko da ƙwalla, ta ce, "To bana jin daɗin ɗakin gaba ɗaya, ko ina baya min daɗi. Tiles ɗin na fi jin daɗin kwanciya, ya zan yi?" Ta faɗa hawaye na zubo mata daga idanuwanta domin bata ji daɗin yadda ya ce yaushe za ta yi hankali ba, kuma bata manta ranan ba.
Shi yasa ta faɗi hakan. Da ta ce, "Tab, akwai sauran aiki. Cikin da bai wuce wata guda ba ake wa kuka don an kasa kwanciya. Me aka yi da maza?" In ji 'yan tafiya suka ce, "Mai aka yi da maza? Yo in aka tashi naƙuda kenan aman kuka zaki ba ma hawaye ba ko?" Ta faɗa tana kallonta da mamaki. Sai ji ta bashi tausayi, ga ciwon hannu ga kuma ciki, da alama ma zai bata wahala, ga shi ba hankali sosai take da shi ba. Amma fa faɗarsa, ba ni na faɗa ba, kar ku ce na yi mata sharri. Mami ta ce, "To ai haƙuri zaki, haƙuri zaki Mima, kin ji? Kwanciyar ƙasan tayin ita ma illa ce a gare ki." Miƙewa tsaye ta ƙarasa kusa da Momi ta kwanta a kafaɗarta tana goge hawayenta. Shi dai yayi shiru bai kuma cewa komai ba, ya ji Momi ta ce, "To ya za a yi in dai kan ba Allah ne ya raba ku lafiya ba, ai ciwo yanzu aka fara shi. An yi mata diresin ciwon hannunta dama?" Ya tambaya yana kallon Momi da Mami. "Eh, ɗazun Hanifa ƙawarta ta zo ta yi mata." Momi ta bashi amsa tana kallon sa. Kalle kalle yake ya hango Taslim ta fito tana kan kallon yanayinta, ita ma ka san babu lafiya. Ya miƙe tare ta kafin nan ta ƙaraso ya ce, "Pap, me ya same ki haka? Ya na ganki haka?" Kanta ta nuna masa ta ce, "Kaina yaya dokta, kaina." Rike kan yayye je yana harbawa da sauri ga zazzaɓin jikinta yayi sauri ya ce, "Mami, me ya same ta haka jikinta da zafi sosai?" Hannunta ya riko ya zaunar da ita, bai ce komai bai juya ya fita. Da kallo Mima ta bi shi, wani abu mai tsini ya cake ta a zuciyarta. Nan da nan ta ji wani abu mai kama da kishin Taslim yana taso mata. Shi kan haushinsa ta fara ji ganin yadda ya ruɗe a rashin lafiyar Taslim, wacce ita ko kwakwaran kwatankwacin wannan bai yi mata ba a rashin lafiyar da shi ne masu larta. Su kansu su Momi sai da suka ji babu daɗi, duk da kowa ya san shi da Taslim, amma ai yanzu Mima matarsa ce kuma ciki ne da ita, cikin ma nashi. Amma kulawar da ya nuna wa Taslim a iya ciwon kai kawai ma bai nuna wa Mima ba. Shigowa ya yi da sauri a lokacin ya bata magani da kanshi ta sha, sannan ya kalle ta yana girgiza kai ya ce, "Na san ƙanwata jaruma ce, bata jin tsoron allura." Ya faɗa yana kallon ta don ya san za a shiga rigima, bata son allura ko kaɗan, shi yasa yake fara mata sharan fage. Kwaɓe fuska ta kuma ita ce, "Ya dokta, tun da ka bani magani ba sai ma an yi alluran ba, don Allah ka ji ka bar shi zan samu sauƙi." Shi ma yayi yadda ta yi har da ma sayar da kai ya ce, "In ba a yi ba ba za ki ji sauƙi da wuri ba. Ba na son ganin ki da ciwo, ki daure kin ji." Kuka ta fara tana bubbuga masa kafa a ƙasa ta ce, "Ni dai dan Allah ya dokta ka yi haƙuri kar ka yi min allura ka ji." Shi sai dada sun ji kanmu. Zo mu je ki jikin jigo, kar ki kuka, yi shiru. Kar su dada su ji kanmu, zo. Ya faɗa yana riƙo hannuwanta suka miƙe suka nufi ciki. Haka ya lallaɓa ta yi mata allura ya kai ta har ɗakin da ta kwanta, sannan ya dawo hannunsa riƙe da waya. A bakin dining table ya tsaya yana amsa wayar, yana duba abinci a plate, yana jan kujera ya zauna ya fara ci a hankali yana kuma amsa wayar. Wayar ya fara gamawa ya kalli mutanen sai ya ga shi suke kallo, ya ɗauke idanuwa ya sake kallon su ya ga dai still dai kallon sa suke yi. Ya ajiye cokalin ya kalle su ya ce, "Mami, na ga kuna kallo na dukkaninku." Mami ta ce, "Dama cewa za mu yi, ina 'yar lelen taka?" "Oh, ta kwanta." Yayi kyau. Mami ta bashi amsa ya kalle ta dan daga jin wannan amsar ya san akwai wani abu a ƙasa. Share zancen yayi ya ci gaba da cin abincinsa kafin nan ya gama ya taso ya kalli Mima da take jikin Momi idanuwanta a rufe kamar zai yi magana sai kuma ya fasa da ta ce, "Faɗi abin da yake bakinka mana, na tsani wannan ɗabi'ar taka, za ka faɗi magana ka fasa." Bai ce komai bai ƙarasa inda Momi take ya riƙo hannuwan Mima mara ciwo ya tasar da ita tsaye yana riƙe da hannuwanta har ma lokacin suka nufi ƙofar fita. Babu wanda ya dakatar da su domin dama so suke ya fahimci kuskuren da ya yi a wajen kuma ya fahimta tunda dai gashi ya gyara. Sai da suka shiga falon sannan ya cika mata hannuwa ya kalle ta a natse ya ce, "Ki daina kwanciya akan tayi, zai cutar da ke." Yana faɗar hakan ya shiga ciki ya bar ta tsaye a wajen. Hana zuciyarta tunanin komai ta yi zaune akan kujera wacce yake zama mai zaman mutum uku tana kallon TV duk da ma ba fahimta take ba. Jim kaɗan ya fito a inda ya saba zama ya zauna yana dab da shi ya kalle ta ya ga idanuwanta a kulle ya ɗauke kanshi ya fara aikin da ya saba. A hankali ta kwantar da kanta a kafaɗarsa ya juyo ya kalle ta ya ga har a lokacin idanuwanta a kulle yake. Ya ɗauke kai ya ci gaba da aikin shi har a lokacin kanta na kafaɗarsa. Sun jima haka har bacci ya ɗauke ta bai motsa ba sai da ya gama ya kalle ta ya ga bacci take sosai ya zuba wa fuskar ta idanuwa.
Mima kyakkyawa ce, da a ce fatar ta fara ce da kyawun da za ta yi ba na wasa ba ne, duk da fatar ta mai duhu ce akan tasu, amma kyawunta ya fito sosai. Sai rashin kunya, ya furta a fili yana kallon fuskar ta har a lokacin. So yake tashe ta amma baya son ta tashi kuma ta zo ta kasa yin baccin, dan ya ga cikin baya barin ta bacci, shi kuma ma tausayin ta yake ji a yanzu. Samun kan shi da ɗora hannuwansa a cikinta yana ta murmushi. Wannan ɗan shi shi ne ɗan shi. Ɗan ma an same shi without control. Ya ɗauke hannuwansa daga kan cikin, har a lokacin murmushi yake sosai da Miman ma da kuma abin da yake cikin nata yake ji suna shiga cikin jikinsa a yanzu. Motsawa ta yi saka ya kalle ta, ya gara a lokacin baccinta take, hankalinta ma a kwance. Gashinta ya dafa ya ji ma babu zafi, da alama ma babu zazzaɓi a jikinta ɗin. Domin gefen goshinta ya dawo da hannunsa, ya ɗauki hannuwan nasa. Ɗago ta ya yi ya ɗaga jikinta, sai kuwa ta buɗe idanuwa nan take mayar da murmushi fuskarsa a bayyane ya ce, "Kar wuyanki fa yayi ciwo." Abin da ya ce mata kenan ya miƙe tsaye, ita ma ta tashi ta tafi ɗaki ta kwanta. Sai dai me, duk yadda ta so ta yi bacci abun bai yiwu ba. Juyi kawai take yi akan gado, gashi babu damar kwanciya da ɓangaren dama sai dai hagu, duk ta bi ta gaji. Tashi ta yi ta rage kayan jikinta ta saka marasa nauyi ta koma ta kwanta, amma har a lokacin ta kasa bacci. Miƙewa zaune ta yi kawai dai ta yi tagumi don ma bata san ma abin da za ta yi ba. Babu yadda za ta yi, dole ma ta dawo kan tiles ɗin ta kwanta, duk da hakan ta jima ba ta yi bacci ba sai daga baya. Da asuba bayan ya idar da sallah ya dawo sai ya nufi nata ɗakin. A kunne ya gani ga sanyin AC tana kwance kuma ma a ƙasa, gashi babu kaya masu nauyi a jikinta tana bacci. Dafe kan shi yana girgiza kai ya tsuguna a gabanta ya ce, "Aisha, Aisha." Bude idanuwa ta ta kalle shi ya ce, "Tashi ki sallah." Kai ta ɗaga ta miƙe zaune tana sauke numfashi. "Ba kya jin magana ke dai ko? Kin san illar da sanyin nan zai yi miki amma kika kuma kwanciya a ƙasa ko? Ki wai ba a faɗa miki ki ji? Sai dai ki duk abin da kike so ko?" Yayi kyau. Ya faɗa yana miƙewa ya fice ta bi shi da kallo. Murmushi ta yi kawai dai cikin jin tausayin kanta, maimakon ma ya tambayi dalilin hakan ya ji kawai sai wani ya yanke mata hukuncin abin da take so shi take yi. Tashi ta yi ta dawo ta yo alwala ta yo sallah ta zauna tana lazumi domin ta san bacci in dai ba akan tayis ba to kan bacci kan ba zai yiwu ba. Ko da ya shirya ya sake shigowa ya samu tana zaune har a lokacin ba ta yi bacci ba, ya kalle ta ya ce, "Ya jikin?" "Da sauƙi. Ina kwana?" "Lafiya lau. Allah ya ƙara sauƙi." Yana faɗin hakan ya juya ya fita, ita ma ta miƙe ta shiga banɗaki don tana so ma ta je aiki. Ahmad bayan ya je asibiti bai jima sosai asibiti bai fito, ya hau mota ya ɗauki hanyar Kaduna. Da yake ya san adres na gidan da suke bai sha wahala ba, yana zuwa ya tsaya da motarsa ya kira nambanta. Ba ɗauka ba, ya kuma kira nan ma ba ɗauka ba. Shiru yayi yana niyyar fitowa ya yi wa mai gadi magana ya hango wata ta miro kamar ita tana tawowa a hankali da hijabi har ƙasa a jikinta kalar blue mai duhu, hannunta riƙe da allo da Alƙur'ani an rungume a ƙirjinta. Sai da ta matso ya tabbatar ita ce har ta gota shi ya sauƙi gilas ya ce, "'Yar makaranta." Juyowa ta ta kalle shi nan take farin ciki da annashuwa suka bayyana akan fuskarta ta ce, "La ya dokta, yaushe ka zo?" Ganinta ta kasa ɓoye farin cikinta sai shi ma ya ji nashi farin cikin ya ninninku, dama ganinta da ya a hakan ya saka ya ji wani farin ciki mara misaltuwa. Shiru suka yi dukkaninsu, kowanne na kallon ɗan uwan shi da farin ciki akan fuskar kowa. Ya yi mata kyau cikin manyan kaya shadda botamic, ya saka hula ma kalar shaddar. Ta ɓangarensa ita ma hijabin ya haska farar fuskarta da duk da ta rame sosai amma hakan bai hana kyawunta fitowa a ƙarara ba. Ita ce ta fara janye idanuwanta ta ce, "Ka zo mu je ciki wajen anti." Shi ma nasa idanuwa ya ɗauke yana jinsa daban ya ce, "No, ki fara shiga ki faɗa mata sai na zo." Da to ta amsa ta juya da sauri ta nufi gida, shi ma ya bi ta da wani kallo yana murmushi. Kwanciya ya a jikin kujera yana sauƙi numfashi har a lokacin da murmushi akan fuskarsa sai ga ta ta dawo ta ce, "Ta ce ka shigo." Gyara zaman motar yayi ya fito daga motar ya ce ya fito daga motar ta ce, "Ba za ka shiga da motar ba?" "Sauri nake, Abuja zan koma," ya faɗa yana kallon ta. Gaba ta yana binta har suka shiga babban falon ƙasan gidan.
Ya hango anti a zaune tana ganin sa, ta miƙe da fara'a mai bayyane da farin ciki ta ce, "Babban baƙo ne aka a gidan namu yau, Ahmad, sannu da zuwa." Ta faɗa tana bashi wajen zama, bai zauna ba sai da ma suka gaisa sannan ya zauna. Ta ce, "Ya mutanen gida da mai jiki?" "Duka lafiya lau, Mima mata ji sauƙi, tana gida yanzu haka." "Allah ya ƙara sauƙi. Husna, tashi ki kawo masa ruwa. Kin zauna ma kamar baƙuwa." Tashi ta yi, anti ta bita da kallo ta ce, "'Yar Islamiyya kenan, safe da yamma take zuwa. Na ce ta shiga ko da ma English Center ne da safe, ta ce a'a, sai ta gama da Islamiyya ta nemi na duniya, daga baya za ta nemi na duniya. Wai sai ta gama ta yi nisa Islamiyya, daga baya ta fara neman na duniya." To, duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na 20 42 don jin yadda za ta kasance. Wato wannan littafin na 40 daidai, kun dai ji inda za mu dakata.